Shi ya yanka kuma zai
A'a, bashi malam kawai daga nan ɗin ma zai yi.
Idan kika zo, kamar idan kaya ne mai zani ko, za ki fara ɗaukar yadi ɗaya. Idan kamar mai zani ne a wajen takarda, za ki fara cire in ta cika ɗan kwali, za ki fara cire. Haka yadda na cire ɗan kwalin. To zani idan na kamar sa'anninku ne. Wannan sai in mace mara kauri ce sosai, sai ki cire mata yadi. Kin ga wannan shine ɗan kwali. Simplest abu. Kin cire shi, kin cire ɗan kwali. Ko cewa aka yi an kawo miki kaya, a yi mana ɗan kwalaye. Kawai fulfulfu za ki fitar. Ba ki tsaya ki ta faman awo ba. To kin ga mun fitar da ɗan kwali ko? Zani kuma in za ki cire zani sai ki haka. Yadi biyu ko, kawai sai ki cire. Idan babba ce ko mai ɗan jiki sosai, sai ki sa mata kwata bakwai. Sai kin ga folding ɗin guda biyun ko? Sannan sai ki haka wannan kwatan ga layi nan, sai ki cire shi. Amma yanzu tunda wannan za mu yi three quarter da straight skirt, ba sai mun raba wannan. Yanzu nan muna da almost 5 yard ko? To wanne za mu fara fitarwa? Ga three quarter ga straight skirt, sai mu fara fitar da mai sauƙi shine straight skirt. Tsayin mu 40 ne ko? Nan hip ɗin mu 37 whatever, 18.5, sai mu ƙara piece allowance na what? Na 3 inches, 21.5 ko muka ce 22, za mu ƙara seam allowance na 3 inches, sai zamanto 25 ko? To a nan gurin zan kamar dai yadda muka fitar da na straight wannan straight gown ɗin nan. To haka sai na maka shi. Inda na zo da na 25. Idan na auna 25, ko ki ja haka, ko kuma ki ja haka, ki ja haka. Tunda nan ya yi wajen 40, 45 ko? Ya wuce tsayin da nake so. Sai na sa shi ma wannan sa 25. Ƙasa nan 25. 25 ya yi ko? Kin gan shi?
Ƙasan ya kwanta.
Ƙasan zai ya yi 25. Sai ki confirm. To sai me kuma?
Sai a cire shi.
Back and front, sai kuma zip allowance. Zip allowance ko? Shi kuma 2 inch. Bayan ka yi layering kansu ɗaya, sai kawai ka ƙara 2 inch ko? Kuma ba sai ka ta tunanin awo awo kan haka da sauransu. Kawai inda ka zo shi, sai ki kula haka za ki kalla. Sai ki kalla. Idan ba za ki iya maintaining ɗin 2 inches ɗin ba, sai ki maka, sai ki kin gane ko? Sai nan gurin. Ga back and front pieces. Sai ki ɗauko su. Wannan front piece, straight skirt. Sai wannan back pieces. So simple and easy. Kuma ga shi nan zip allowance 1 inch ko? Sai mu zo, sai mu cire self button ɗin nan na sama. Wasu za ka ga suna ɗan barin shi za su haƙura, amma ni ba na son shi. Wannan ya zama kuma ba full string na ɗaure abubuwa. Yanzu kuma sai ka da auna wannan ɗin. Nawa ne tsayin? 40 ko? Za mu ƙara 1.5, sai ya zamanto 41.5. Wannan ne farin zip ɗin da suke tunda white ne. Sai ya zama 41.5. Shi ma nan sai ki sa idan kalmasa za ki. In kuma kamar yin lining ne ba tare da kalmasa ba, sai ya zamana 41 kawai. Sai ki cire 0.5.
Sai ki maka shi da actual ɗin da muke so. Ƙarin da ya rage ba inches ne ko na baya haka da muke gani wanda za ki marking ɗin shi. Ki ce ai tunda kaza ne ba za ki bari ki bar shi duka tsayin ko maji gaba. Ba ma a muku maji gaba yanzu ko? Ai mace ba yawanci akwai range da za ka duba mace daga shekara 15 zuwa 17 take gama tsayi. Namiji ne daga 18 zuwa 21, 22. Shi za ku ga maza suna ɗara ku tsayi ko ya da ɗan waye. Ita ta tsaya, shi kuma ya ci gaba. Sai bayan mun fita, sai hip line ko? Nan ya zama to waist line ko? Na saman nan. Sai kuma hip line, sai mu sa 7. Nan kuma knee line. Inda kika riƙe formulan nan ba ki da damuwa. In ba haka ba sai ki ta kame kame. A gani sai nan ko? Sai ja shi. Ja shi ko? Wannan hip ɗin nan already mun fitar da shi a awon ko shine actual faɗin mu. Nan gurin wancan mun cire 1 inch ko? So wannan sai mu trimming na 1 inch ɗin daga ƙasa. Shi kenan. Nan straight. Sai kuma waist ɗin. Nawa ne waist ɗin? I forget. 29, 14. Yeah? Skirt waist 33 ko? Sai mu shi in aka zo skirt waist, daidai abin da aka samu ake sa, ba wani ease allowance, ba wani ko sai dai seam allowance. An gane ko? Tunda ai so ake ya zauna daidai a gurin. To na ɗauki 33 ko? Idan na yi over 2 zai zamanto 16, is it 16? 16.5 ko? Sai na ƙara seam allowance na 3 inches, sai zamanto 19.5 ko? 0.5. Zan iya barin shi haka ko ne approximation to 20 a wajen haɗi. Sai na ciccire 2 2, sai na ciccire kowane sai tashi ya zama 52. Idan ya zama 20, nan gurin zai da seam allowance sai ya zama to nawa kenan? 10 ko? Tunda 16.5 ne, kuma sai ya zama idan na zo haɗi wajen nan 8 quarter ko? Zan ɗauka haka ne a wajen haɗi. Wannan da maganin wannan kuma za ki sa 9 and a half and quarter, 9 three quarter ake ce mai, three quarter, three quarter, sai ki maka. Duk ya yi. Wannan mun kammala shi. Kawai sai muyi haka, sai ki curving ɗin shi. Nan gurin kar yayi tsinin nan misali. Kamar haka da haka zai ɗan miƙe idan kika cire. Zai ɗan fara miƙewa ƙasan nan kuma sai ki ɗan daidaita shi. A ido ma ki fara kallon shi ne idan ya yi suiting haka ko. Shikenan, sai nan gurin ɗan shiga. Shi ba za ku ga bambancin ba. Skirt. Wannan shine hem ɗinmu ko actual length ɗin da muke so. Shi kuma nan ga allowance ɗin da muka masa. Muka ƙara wannan sai follow. Na bayan back pieces ne, sai yana ɗan mai tsayi. Shi kuma na gaban ma daidai wannan zai ki ɗan hau ɗan kaɗan sama sai ki yanka shi. Amma kin yanka layin dai duk ɗaya ne. Sai kuma nan sai ki notch ko? Sai ki na back pieces. Shi kuma gaban sai ki zo daga hip ɗinki daidai waist, sai ki sa 1 inch deep. Kun gani ya ɗan sauka. Abin da ya sa saboda kwari na ciki. Haka ɗin nan in ka sa sai ya bi ka haka, shi ko bayan sai ya bi sai ya ɗaga. Sai ki sa ba daga nan ba, daga inda za ki fara haɗe shi. Sai ki ɗan jona wuri. Kar yayi tsini sosai. Sai ki ɗan yi curving yadda zai ɗan ba da ɗan smooth. Kun gani ko? Ba irin tsinin nan sosai. Kun ga aka sa? To wannan shine.
Zai shiga ƙasan ciki haka yayi shape ɗin, shi kuma bayan sai ya hau. Tunda bayan yana da ɗan tsayi, in ya ɗago saboda hip, shi kuma nan sai ya zamanto ya align, sai ya zauna daidai. In kika sa takalmi mai heels, sai ka ga dai baya jan ƙasa amma kuma ya rufe
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Waye ne attendance?
takalmi kansa. Yauwa, kun ga mun kammala da shi gaskiya.
Battery na is down. Sai ka bani waya. Wallahi ya je five.
Ba shi wannan ya miƙa mun. Mun gama da shi ko sai me? Za mu cire shi sai daga baya. Ai shi a irin ragowar pieces pieces ne za ki ɗauko. Ba daga saboda it's not necessary za mu iya sa ma wani yadi ko net.
Kuwa kin cika ne? Kin cika naki ko?
Yanzu sai wannan ko? Three quarter. To ita kuma nawa ne tsayin da muka auna?
Ko da ita take yi.
38, a ba da ita ba ne.
Sannu ku da ƙoƙari tun 10 wai kuke a nan. Har da yar Wudil?
To in yi yan university ne kafin nawa ake ba?
A wannan sai dai ka mata. Attendance sai dai ka yi da wayarka.
Ya yi batirin kuma is ya yi ƙasa.
To.
A ga fabric nan, ina wannan ɗin nan?
Yauwa. Na power bank.
Eh, ba shi ya zo nan. Mun samu 38 ko tsayin ko?
Cable ɗin ne ma ko to bari in je in nemo cable.
Da abin da ke samu tun da six pieces ce, sai mu ƙara 2 inches ne wata akan misali. Sai ya zamanto 38 plus 2, sai ya zamanto 40 ko? To faɗin kuma sai ku ce tunda ai an san doguwar A shape ana sa hem ɗin nawa muke sa?
40.
Skirt length ko misali, ba wai 40 ba, skirt length zai iya zama in na yarinya ne abin da za ki ɗauka da sauransu ko?
36.
To idan muna sa wannan, to shi kuma wannan nawa za ka sa? Na three quarter. Shi ma kusan haka yake, za ka iya ɗaukar skirt length ɗin amma sai ka ɗan rage kamar inci 6. Kun gane? Kamar skirt length minus 6 tunda ai ta ɗan yo sama. In kai minus 6 shi kenan. To amma ni in ba zan wannan ba sai yauwa. Shi kenan. Kun ga 2 yard kenan back and front. Ko? Ka gane lissafin, to haka ake yi. To sai na ɗauki wannan. Ba sai na ta dube dube ba. Wannan 1 yard ina yake ne? Yadi ɗaya gaba, yadi ɗaya baya. Sai mu ɗan zip. Kun ga yadda ake sarrafa ta ko? Shi yasa na ce saboda in muna ta yi da yadi shafi ba za ku gane abin yake ba. To amma in ka zo real kaya, saki nan kawai, in ka zo real kaya za ka yanka, to ga yadda ake musu. Kuma ba sai ka ta faman awo ba. In na yi folding na zip haka 2.5 ne ko ma nawa ne dai kawai, in dai kika ga wannan kika ga ya ɗan yi kama da 2, kawai sai ki yanka. Ba sai kin ta faman auna ta ba. Wannan ai yayi kama da 2.5 ko? To kawai sai ki cire. Kin ga wannan block na yanka ta kenan. To wannan kin ga duk ragowa ne. To shi sai ki ajiye, ba za ki taɓa shi ba yanzu. Already dama mun cire ɗan fabric. Sai ki raba su back pieces da front pieces. Sannan sai ki folding. To a nan wannan sliding ɗin sai kun kula yadda muke yi. Aisha ulcer ce da ku ko? Shi yasa ba kwa dakatawa da shi. Ai mata ko a sakandare a lokaci. Kin ga wannan back pieces ko? Sai ki layering ɗin ɗaya. A kula sosai da abin da za mu yi nan. Wannan kayan da kuke ba da dubu kamar A shape ɗinki ita ce 15K ko? Ke bayarwa yanzu. Haka wannan. Ko kuma ta ba da 5,000 ko? Ta fara. Kun ga ko koyaushe sai muyi trimming na selvedge. Ni ba na so na ga wannan abun ya leƙo fa a kaya fa.
Malam, tambaya ta a nan shine su mata ba a considering ɗin yanayin design ɗin yacce kaya ya tafi ko?
Eh. A wannan ba shi za muyi ba. Ai wannan ya zama modern ko kuma irin little complex ko professional ba. Inda na ga dama zan iya cewa to yanzu yi la'akari da wannan pattern pattern ɗin. Idan na ga dama sai na ce to nan shine center. Ko yanzu nan da na zo ai kun ga wannan ya ɗan goce ko sai na ce dole sai na saita nan. Ko Sai kuma ga abin ya zama wani daban kuma.
Ana cin yadi kenan.
Ai ba wai cin yadin ba, zai dai zama to kai ma an ka zo sai ka ga sai ka bi wasu ƙa'idoji da wani. A ka fara gane basic. Idan ka zo kai kuma duk wani customizing da za ka yi ba matsala. Mun ce 38 ne, za mu cire 40 ko plus 2 inch. Duk wannan in ka zo za ka iya za ka considering da shi. Amma fa if you know what you are doing. Ba kawai ka zo ka ga to can sai kuma ka yanka zai ga ashe tsakiya ka yanka, ko kuma na wando ba zai fita ba. Sai wani makeken misali yankin da ba zai fita ba. Kaga ba wannan ba kenan. Ko idan kana so ka nuna irin professional look haka. Amma kuma shi ma ɗin sai kowanne da irin shi idan za a biya ka sosai sai ka yi. Ko? Idan misali za ka yi riga 10,000, sai wata ta zo ta ce kai mata ita a 15,000. Kaga ta wancan sai ta ɗara wannan. In za ka yi ta a misali 20,000, sai wata ta zo ta ce za ta ba da 30. Ko? Nan na yi 40 ko? Sai na yi. Wannan kin ga sided za muyi, saboda idan muka ce za mu yi princess dart, kin ga tsakiyar zai zamanto destroyed ko? Shi yasa sai mu sided ɗin nan. To constantly sai ku riƙe formula. Idan zan ɗan zana mana shi yadda yake, ga yadda wannan ɗin take ko? Ga ta three quarter za ta zamanto a haka. Sai ku riƙe formula kawai constant. Ga shi nan. Saboda da muna aiki da wannan center ɗin da waye da sauransu. Shi wannan side ɗin da eh zan zo sama. Wannan side ɗin da muke gani, idan na kamar ku ne ko 'yan mata zan ce kowa 9 inches za ku sa. Idan na babban mace ce sai ku sa 11 ko 12, 11 to 12 shine. Idan kuma kamar naku ne haka, sai ki sa kamar 9. Shi kuma nan saman shoulder nan, idan aka kika zo fitowa koyaushe 12. Abin da ya rage, ko na babba ne ko na ƙarama, sai ki ga me ya rage a kafaɗar ta. Kin samu 14 ne, sai ki ƙara 1 inches. Kin samu 16 ne, sai ki ƙara 2 inches a wannan gurin. Misali nan 2, nan 2, in kika haɗe 4 ga 12, kin ga 16 kenan ko? Shine, amma tsakiyar ne zamanto 12. To daga baya ne idan muka zo nan gurin za mu yi shaping, sai zamanto 8 inch. Kun gane? Shi kuma side ɗin nan zai zamanto 9. Idan na babba ne sai zamanto 12, 11 ko 12, kowanne zai ɗauka. So that information kuma we are good to go. Tunda nan center front ne. Wannan ga zip allowance ɗin da za mu yi la'akari da shi ba. Kawai sai na zo ina son 12, sai na naka 6. Constant, ku riƙe waccan formula, shi kenan. Iya rayuwarku za ku ta aiki da ita nan da shekara 100. Shine side kuma nan gashi nan tsakiya ko? Nan kuma side sai ki sa 9 ko? Idan da na babba ne nan sai na saka 12. To amma idan haka ne, to nan ɗin ba zai wannan ba zai zamanto 36 ba. Sai dai ki sa shi kamar wajen 42 ko sama da haka ko? Amma yanzu idan na sa wannan, kin ga ai zai ɗan bani little slope ko? Yawwa. Sai in ɗauko sai na saka. Idan wannan bata kai ba, na nuna muku yadda ake sa tape ko? Sai ki ko ki sa wata ko ki tic ki haka, sai ki ɗan guggure ki wannan. Yanzu wannan gashi.
Wannan kamar ta fi tsayi. Ko duk ɗaya ne?
1 meter ne. 40, 40 something. 1 meter. 39.5 mita ɗaya. Duk tsayin su ɗaya. Kun ga nan ko? Wannan shine center, sai na yanka. To, ku kula sosai. Idan nan ya zamanto center ko? Ko? Daga sama zuwa ƙasa, shi kuma nan daga nan zuwa nan kake mistake ki ɗauko nan wurin. Sai na yi haka.
Okay.
Wannan side ɗin da ya ɗan shigo shine a cikin riga misali. Sai ku kula sosai. Inda doguwa ce sosai za ku ga differences ɗin ya zo sosai, amma wannan da yake three quarter ce shi yasa ta mana haka. Yanzu nan zan yanka wannan, sorry, na saba a haka, wannan a ƙasa, shi ma wannan a nan side. Mu fara yanka gefen ko, sai mu zo tsakiyar inda za mu wannan ɗin shi. Yanzu za mu yi sided waistcoat, tunda nan 9 ne, Nan 9 ne ko? Sai mu tabbatar muna da 9 complete. Zan auna half cut namu, nawa muke sawa? Wannan 13 ne, 14 ko? Sa mai 14. Ya ɗau 14 standard yayi. Ya ɗan fi wannan. Maimakon 13 ɗin da sauran sai ya ɗan wajen. Gashi nan. Za ki maka shi. 9 ba wannan zan yi la'akari da shi ba, sai na zo nan gurin. Sai na saka 9 ɗita. And this is straight line. Wannan saboda breast cup ɗin mu samu actual inda za mu yi marking ɗin shi. To nan space ɗin nan, wannan width ɗin shi muke sa, sai ka riƙe shi wannan rannan duk mun yi lissafin shi ko? Sai ki sa 3 inches kawai daga nan. 3 inches. To sannan nan deep na breast cup 6.5 ko? Za ki maka shi ko? Sai shi kuma height na breast cup ɗin sai ki sa 6. Idan na babba ne 7 7 kawai. Shi kenan. In kuma na wannan ne nan 6.5, sai nan 6 ko? Nan 6 take, sai ki ɗauki 2.5 ko centimeter. Sai ki wannan ɗin shi. Nan gurin zai zamanto 1.5.
1.5.
To daga nan 1.5 ɗin zuwa ƙasa straight line ne a tsaye. Shi kenan. To daga nan kuma shi ne za mu yi sai shoulder, sai mu sa 2 inches saboda seam allowance da za mu yi za ta ragu ta zama 1, sai zamanto 14 ko? Sai nan gurin kuma ya zama 8, is it 8? In kin sa 8.5, 8 duk yayi, amma 8 is standard. To bayan mun sa wannan, za mu fitar da waist ko? Shi ma za mu iya little calculation sai mu ga nawa za mu sa. Wannan ki fitar da shi haka. Saboda nan in kika cire 1.5 zai ɗan miki ƙarami. Sai nan ko? Zan set point ɗin nan haka ne. Simply za ku iya ɗaukar wannan ruler daga nan saman zuwa can. Na nuna muku rannan yadda ake fitarwa kawai. Da French curve idan kika sa za ki ga yayi curving haka. To wannan sai ki gyara shi, ba a so ya tafi direct sosai. Sai ki ɗan miƙar da shi. Amma in kin yi na sama ma duka it's allowed, ba wani matsala ba ne zai yi. Shi kuma nan sai ki kun ga structure ko? Na curve gashi nan. To daga nan ƙasan sai ki ja can. Daga wancan point ɗin. To shi kuma nan abin da za mu yi, maimakon mu maka 1.5 ya mana ƙarami, sai mu ɗauki waist ɗin. What is our waist? 14 point something ko muka ce? Is it 14 point oh, point five?
14.5.
14.5. To 14.5 ɗin sai mu ɗauki seam allowance na nawa muke sa?
3.
3 inches muke sa, amma saboda ɗan gefe da gefe da za mu shiga sai mu sa 4. Kun gane? In kuma zai muku wahala, bari na ɗauke shi a iya haka. Ko mu ɗauki 14.5 ɗin sai mu yi minus abin nan na tsakiya nawa ne? 8 ko? Sai ne minus 8 sai ya zamanto nawa zai zama?
6.5.
6.5 ko? To sai mu ƙara wannan ɗin mu 3 na seam allowance side by side. Nawa zai zamanto?
9.5.
9.5 ko? Muka yi approximation to 10 ko?
10.
To shikenan 10 nan, nan da nan zai zama 10 ko? Sai zama to 10 over 2 ko?
5.
5 ko? Nan 5, nan 5, kin ga ya ba da 10 ko? Idan mu ka ɗau 10 plus wannan 8 ɗin da aka cire, kun ga ya zama to kusan 18 ko? Don ka rage daga baya wajen 2 2 inches sai ya baka 14 ɗin nan zuwa 15. To kin ga sai na zo nan gurin sai na sa 5. Saboda idan kuka ɗauki wancan salon, yanzu sai muka ce kawai mu cire 1.5 a nan gurin. In muka yi haka, kaga kuma kin ga shape ɗin ba zai fita ba. To shi sa sai ka yi lissafin wannan. Amma a normal wancan ne za ka iya cire 1.5 ɗin. A wannan kuma gashi nan. Kin ga 5 ko? To kin ga yanzu curving ɗin zai fito sosai. Za ki iya maybe ki ɗan auna nan 2.5 ne, to maybe in kika zo sai ki ce bari ki rinƙa cire inci 2.
Misali, tunda with experience sai ki building wannan, kin san in kin cire inci 2 yayi, amma dai ga asalin yadda za ki ɗauka. Ki haka, kin ga nan gurin tun za ki ga ta fito perfect insha Allah. Yanzu four pieces ne, back and front da waye da waye. Sai ki, idan kaya ne masu zamewa, ki sa pins duk sai ki mammaƙale su kamar satin. Amma da hali ki yayyafa ruwa ki goge wasu kayan kar su zame. Amma kin ga atamfa ita is so fine, ba ki da wata matsala. Nawa ake ɗinka irin wannan?
Ya danganta.
To daga nawa yake farawa?
Mummy, dan Allah har da bayan duk za a yanka wajen breast cup ɗin.
Haka nan muka breast cup?
Ba na nan.
Shi ma baya.
Na je yawo rana.
Shi ma baya ai yana da breast cup, ko baka sani ba?
To.
A'a, to ya gani ba. Shi ma baya yana da breast cup.
Sabon salo ko?
Sabon salo. Tunda da show me ake. Yanzu sai ka ce look at my back ko. Nan gurin ku rinƙa kula da shape ɗin nan. In kuka zo ku tsaya sai ku ba da angle. Kar wata ta zo ta yi haka ki yi breast cup ki ga bai fita ba. Maybe daga yankan ki ne in ki haka haka sai ki tsaya sai ki miƙa straight. Kin ga wannan? Kin ga point ya fito perfect angle ko? Yawwa. Sannan sai ki wannan. Ana tambayar ku daga nawa yake fara kuɗin ɗinkin? Ya danganta ko?
Ya danganta da style da kike so, akwai 'yan 15, akwai
In ka ce ya
To.
'yan 10.
To ita to ku fa?
Batir ya yi low.
Eh, haka nan zan sauri na wannan insha Allah. Kun ga mun yanka ko four pieces. Abin da za mu yi a nan gurin, sai mu ɗauki guda biyu. Wannan da bai yi zane ba sai su zamanto na gaban ko? Su kuma wannan da muka yi zane sai mu cire breast cup. Don mu samu accuracy na wannan, na armhole ɗin da shoulder. Shi sa muka yanka su tare. Tunda baya ba shi da breast cup kawai sai mu datse nan. An samu.
Ka ga yanda ake.
Na fahimci karatun.
Ai wannan abu ne ko wajen wata nawa baya.
Ai.
Kun gani ko? Shi kenan. To sai wannan. Ko? Nan inda ya fi ƙaramin shine a sama ko? Sai wannan nan already mun fito 12. Gashi nan 6 constantly ki ɗauke shi a haka. Sai wuya muna saka 8 ko? Nan zai zamanto 4. Wannan ɗin shi wannan kala za mu yi ko V-neck. Bari to idan V-neck ne kamar wannan sai dai ya zama 6. Eh, ai nan da dai nan 7 ne sai mu maida nan 7. 7 by 7. Kun gane?
Ce in dawo.
Sai mu ɗauki 6 ko? In na sa 7 zai ɗan yi tsayi da yawa.
Zan ɗan je ba.
Ok to. In na babba ne in kin sa 7 ɗin zai mata haka saboda jiki haka. Amma in kika sa naki 6 zai yi insha Allah. Sai ki notching ko? V-neck. To nan fa ya muke fitar da shi? 7 ko? Wani lissafi ne ku ɗan riƙe shi.
Ɗan ba mu power bank.
Nan muka sa 7 ko constantly, ko na babba ne ko na wannan ne. Nan kuma 8 ake auna, amma sai ka ɗauki half ɗinta. Kinga sai ki iya zama ne 4 ko? Shine nan ma za ka gane 8 ɗin, sai ki ɗauki 4 ko? To kin ga za ki iya riƙewa kawai 7 sai ki ƙara da 4. Kawai that's all. To a center wannan 4 ɗin nan da kika samu, to sai ki zo sai ki fitar da wacce 8 ɗin, sai ki sa 4 ɗin still. Kun gani ko? Shi kenan. Sai wannan ne, wannan take ko? 8 ɗin nan ne ina yake? Yawwa. Shi ma za ki taho ne haka a miƙe. To daga nan gurin kuma sai ki ja shi sai ki ƙasa. To nan yadda yake za ki ɗauki daga nan zuwa center. Kuma ai yayi fulfilling na wannan shape ɗin da muka bayar na side ɗin. Gashi nan. Maybe kuma ma in kika auna mun cire 3 inches, nan kuma 2.5. Kin ga dai bambancin ba yawa. Shine wannan 3 ɗin nan da ake leɓarewa. Don ga ta nan ta fito, shi sa aka sa za ku ga yayi daidai. To idan kika yi haka kika taho straight, sai nan gurin zuwa 8 ɗin nan sai ki ɗan miƙe a tsaye. Daga center na bust shine wannan point ɗin nan. To idan zai miƙe Ba wai buɗawa ba, a haka zai tsaya tsaye, zai shiga har ya taɓa miki waist. Sannan sai ya ƙasa, sai kuma ta buɗa. Saboda idan ya ce kuma daga center nan zaki daidaici can, sai kina sa shi a nan, sai kuma ta yi haka. Kun gane ko? Ba ga shi ba, ina ne? Kun gani in muka kalla, nan ba ya buɗa ba, amma da ya zo nan, kun ga ya maintaining waist ɗin nashi. Ko? Ga shi nan har sai da ya taho da ragowar kuma da sai ya buɗa ko? Kun gane? To nan gurin sai ki miƙe yadda yake sa four ɗin nan, sai ki miƙe da ita haka. To kina zuwa nan kuma sai ki ja can gurin ne, sai ki sa rula. Amma fa sai kuna practicing fa. To sai kina practicing kuma kina yi, maybe ma ga yadin shafi yanzu zaki iya, ba ma yadin shafi, satin ma misali, in atamfa za ta miki haka, satin yadi ɗaya, yadi biyu misali, ki siyo shi ko sai za mu ce da yadin nan. Kin ga normal sai ki sa. To shine zaki feeling ɗin experience ɗin ki building, kuma ki ga yaya yanayin wannan ɗin ki yake, iyawarki take. In kika zana kawai sai ki yanka. Tunda kai namiji dai da kai namiji da in kai ba wai sa za ka yi, amma kai za ka yi a sa kuma za ka ji feedback. Ko? Shine. To nan gashi mun fitar ko? Ga notch ɗinmu, shaidar mu ta marking ɗinmu na V-neck, shi kuma ga na bayan. Na bayan yadda muka saba sa shi 2.5 ko whatsoever. Gashi nan mun yi aligning ɗinsu. Za ki iya wani styling ɗin kamar irin four corner ko? Za a yi four corner. Haka kamar na baya. Shi kuma wannan sai tunda V ne, za ki sa wannan daidai, sai kin zana, sannan za ki ɗan shiga half, sannan sai ki zanen V ɗin. To wannan ne maybe ki wani style da ake ɗan yi ɗin da sauransu. Da haka za ki iya fitarwa, amma yanzu zan bar shi standard one ko basic one, sai na yanka shi. Da V. Abin da za mu yi achieving, idan muka gama sawa, to sai mu auna kuma actual length ɗin, muna son 38. To duk abin da ya ƙaru da raguwa, saboda kun san wannan zai ɗan ragu ko da sauransu. To duk sai mu dawo da kuma amfanin ƙara 2 inch ne, sai mu saita shi daga daidai 38 sai wannan. Nan ga bayan ko, sai ki ɗauko wannan back pieces ɗin, ki ɗauko da pieces na bayan shi ma, sai ki haɗa su. Sai wannan na front ko, sai ki haɗa. Nan skirt ne ko? Me ya rage mana? Hannu ko? Which kind of sleeve?
Ba wannan. Ba a yi sleeve na baya ba.
Eh, a ragowar wannan za mu yi. Ina son sleeves ɗin nan. Sleeve yake ko? Wasu ce clash. Clash. Yanzu hannu za mu yi. To amma ina so mu sa wannan bias ɗin nan. Mai style. Wani iri muka yanka a Asia? Dogo ne ko? Za mu sa bias a haka. Shi kuma wannan bari na muku wani style in gani kuma yadda ake yin shi. Zan yi irin wannan zan za ku ga kun saba ganin shi ma. Sai nan. Nan za ku ga pleating ne, tattara ce haka. Kun gani? Ai puff ɗin da suke magana nan ne. Amma ko duk wani kumburi puff ne. Ko irin na mai wrapper nan da ake play hand, shi ma in ya kumbura shi ma puff ne. Haka da sauransu. Sai mu irin wannan, kin ga mun yi three different kind of sleeve ko? Yawwa. To shi kuma in za mu yi wannan, ya za ka yi wannan awon? Shi yadda ake auna shi, wani dogon hannu ne, wani kuma three quarter. Idan three quarter ne, sai ka ɗauki short hand, sai kuma nan da kuma ragowar. Kun gane? To sai na ɗauki nan, zan saka almost 12, za ki gani 13. Amma a wannan bari na sa 10. Zan duba armhole haka yayi yawa, sai dai ta nan. Self edge Pieces ɗaya. Za a kuma yi manyan yadi nan ya sa mun 11, zan yi aiki da shi. Sai na sa armhole na almost 10 inches. Ga in na folding ko daga sides. A kula fa kar ta juye ya ba mu wannan cutting. Za mu siya kan nan zan cire. Ko atamfa guda mun kusa shanye ta. Nan na armhole ne. Sai kuma length ɗin shi zan ɗauki 10. Sorry. Zan ɗauki 10. Nan gurin tunda zan yi mai puffing ko, sai na ɗauki 6 na zana. Shi ma nan sama idan shi ma zan tsuke shi, sai na 1.5 a ƙasa. Nan kuma sai na ɗauki 7. Sai na haka. Shi kuma nan sai na fitar, sai fitar da shi haka. Nan gurin kula, in dai kika zo nan to kawai gwara ma ya ɗan fita ma da ya shiga ciki ko a tsaye straight.
Alaikum salam. Lafiya lau. Ba Madina, wace ce?
Hannu nawa muka yanka ne?
Okay, wallahi ina
Hannu takwas.
Lafiya ƙalau, lafiya.
Oh, kai.
Wallahi CS aka yi.
Wannan folding ɗin ne ko da muka bayar? Yauwa, haka ya kamata ya fita.
Wallahi aiki aka mana.
Sai mu cire iya.
Ok, linkewa da kai ne.
Oh, ninkawa da na yi sai na cire shi.
Ƙara linka sauƙi.
Shine haka ne ya kamata kawai a cire shi, amma ba matsala. Zai mana. Sai kuma wannan puffing ɗin na tsakiya, shi kuma sai mu cire 4 inches, sai mu ƙara da 4, sai zamanto 18 ko?
To amin, in na fito sai in ji daga
In ya sa 4 inches, sai ki sa 5 saboda shigowar gefe da gefe. Za ki iya ƙarawa. Wannan ya danganta da irin kawai da kike son ta. Kenan. Sai wannan cap ɗin da za muyi kamar cup ne ko? Irin na ɗaya hannun. Shi ma sai ki ɗauke shi. Haka za mu iya fitar da shi.
Alaikum salam.
Yadin kawai za ki rinƙa dubawa yadda zai yi. Haka zai mana faɗin shi almost. Tunda 3 point wannan ne sai mu ɗauki 7 sai mu fitar da shi. Zai zamanto 3.5 ko idan aka yi folding. Aka yi haka ko? Gashi nan. Kuma wannan ɗin, to tunda ɗan sama ne nan za ki iya barin shi straight. Wannan 6 ne, in muka tattake zai zamanto 5.5 ko 11 kenan. Tunda wannan ne ba sai mun wannan shan ba, sai ki bar shi kawai a haka. Sai zamana wannan za mu yi pleating. Tattara da suke cewa. Ake cewa. Akwai yawanci za ku ga idan kamar irin abubuwan fulo da za ku gani, irin wanda ake yin sa masu irin ɗan tattaran nan haka. Maybe sai ku ce duk tattara ne ko? Ko irin rose flower da ake yi. Shi wannan yawanci ana kiran shi da smocking, smock. Za ka ji suna cewa gazal. Shi kuma wannan na tattara da ake irin ta hannu shine wannan pleat. Pleating. Kun gane bambancin? Irin wannan za ka ji da an tattara yadi, amma inda za a haɗa yadi a yi forming ɗin wani structure ko fulawa ko wani abu a tattara ko fulo da sauransu, shine wannan smocking. Amma mu da Hausa kawai tattara muke kiransu. Amma duk normally tunda mun gane. Wannan gashi nan ko? Kun ga wannan middle pieces, shi kuma wannan da lace, wannan kuma na hannun.
Ko yaushe ki kula kar ki ce kamar wannan mu ce za mu yi shi kamar wannan. Kin ga ai ba zai yiwu ba, ko da zai kyau hannun. Wannan ya zama na babba, in muka sa shi haka, to shi kuma wannan tunda yanayin hannun yadda ya tau, sai mu jona shi. Bayan ya ba mu structure irin na wannan ko? To wannan pieces ɗin da muka yanka sai mu ɗauki iya namu. Wannan kuma sai a yi wani abun da shi. Tunda ba mai shafi ba ne. One, two, three, four. Wannan ya zamanto extra. Hannu ban fiye bin shafi ba in dai ba ta kama ba. Idan aka sa ko yana takura ne ko baya yi? Hmm? Ko baya yi?
Yana nan.
Shine ku nake tambaya, ku ne masu sa kaya. Mu namu ai ba shafi. Can yadda za ki fitar da godet ɗin. Kalash da ake cewa da Hausa. Sai ki auna ko na nuna muku awon daga gurin. Wannan notch ɗin za abin da ya ƙarfin wannan 25 ne ko? In na ƙara 2 wanda zai 27. To maybe ma sai na kai shi a wajen 29, na ƙara 2 inches. Za ki iya ɗauka ki ƙara 4 kawai gabaki ɗaya. Shi kenan. Nan zan ɗauki 29 kenan ko? Sai na yi centering ɗinsa. Sannan nan gurin 8. Na sama in ka buɗa zai zamanto 16. Kada ki sa ɗan matsi haka. Sai na daga can kuma sai na yi using haya 2 inches. Shi ne yadda za ki curving ɗin nan. Preferences ne, wani za ki ga yana yanka nashi daban. Misali wani kala ko zan ma iya yin sai kawai na jona shi. Amma wannan aka ya ɗan fi kyau. Shi ne za ki gan shi ya ɗan yi baya haka ko? Ya ɗan yi curving haka, umbrella shape a baya.
Shi me sunan shi wannan?
Wannan godet. Da Hausa ake ce mai kalash. Irin bayan skirt.
Ba shi ne pleating ɗin ba.
Eh, abin da kuke ce mai kenan ai. Pleating ai abin da ake mai, tattara da ake mai ta sama ita ce pleating. Amma actual sunan shi material ɗin ko kuma shi abun kanshi ko? Tunda kamar yanzu wannan ai hannu ne, amma kuma an mai tattara, kin ga wannan pleating ce. Da sauransu. Nan armhole, opening, wane ne da wane ne. Tunda yawanci wasu ko za ka ga sai ka rasa ma daga ina ya samo suna. Wani ya faɗa, kai ma ka ɗauka, sai ka ɗauka duka haka ne. Shi kenan. Wannan mun kammala skirt ko? Gashi idan muka jona, koyaushe idan kika sa ki ga ya ɗara wannan notch ɗin. Shi ne daidai. To in muka sa in sha Allah za ki ga yayi daidai. Yanzu me ya rage? Sai lining ko? Ina manta za ki yanka ne wannan. Haka aikin yake. To ai abin da ake muku kenan kuke biyan kuɗi. Ko kun ɗauka sauƙi ne? Sai ku ce ba a sa ku ko ɗan kaza ko? Wani zai ce to yi mana. Yanzu ko? Mun da kun yi till down ne. Daman ba taji muke tashi. A to mana.
Yin rubutu zai yiwu kuwa?
Me zai kallo kuke in kuka je gida ko?
Na'am.
Ko kuna da ajandar kallon fim ne?
Ba wani ajandar kallon fim, malam.
Eh?
Yau ba baccin safe, ba isasshen abinci. Ai sai ciwon kai. Ai ba rubutu ba zai yiwu yau ba.
A
Serious.
ka ji wani unaccepted reason. Unaccepted excuse. Ba baccin safe? To waye baccin safen? Ɗan gata ma kenan ko? Bari ku ji, shi ba irin wannan ai yanayi ne na rayuwa. Maybe akwai lokacin da yake yin shi. Ki ta bacci, ki ta bacci har ki gaji.
Ke kina da gatan bacci ma.
Shi ne ai. Ta bacci har ki gaji.
Mu muke son mu kwanta.
Yara ina ji baki tara yara da yawa ba.
Wane? 'Ya'yana uku.
Shi ne ai.
Shi yasa kike bacci.
Ke yanzu mai 'ya'ya bakwai ko 10.
Ai suna hutu ne, ana hutun school.
To 'ya'ya uku mene ne wannan?
'Ya'ya uku ake iya sa su a gaba ku kwance ai kuyi bacci.
Shi ne ai. Ta wata wai da za ta yi a ina ne na gani wai da za ta raba musu aiki za ta yi bacci. Sai ta ɗauko wake, ta ɗauko shinkafa da su gyaɗa ne, sai ta yi mix.
Ta ba su aiki.
Ta haɗe duka ta wannan sai ta ɗauko sai ta ce kura nan, nan kwanon shinkafa nan kuma na wake da sauransu.
Bai mata su. Za ta ga aiki.
Suna cikin tsintan nan haba suma suka kwanta suka ga abin ba zai ƙare ba. Suka yi baccin su. Wannan na front, wannan na back ko? Skirt ɗin.
Ai kina yanka sai komai ya zama na fa a kanki fa. Kai da ki rinƙa missing ko ki manta ba ki yanka hannu ba. Gwara ma da muka yanka hannun double akan mu ce mun yanka pieces ɗaya, sai kin zo sa sai ya ƙwalli ɗaya ne. Ko maybe yankunan da an kwashe an ƙone. To maybe sai dai ki cire ɗaya hannun ki siyo satin. Yanzu shi kuma inda ɗinkin mata yake da sauƙi. Amma in ɗinkin maza ne shi kuma hannun ya ɓata.
Je ka siyo wani yadin.
Ba inda za ka zo ka siyo yadi ɗaya a baka. Ko ba za ka iya siyo wani material ɗin ka sa ba. Ko za ka sa wannan shadda satin ne? Ai ba zai yiwu ba. To sai dai fa ka siyo mai irin shaddan ko kuma ka kira shi ka ba shi haƙuri.
Ce ya samo maka.
A'a, ka ba shi haƙuri ka ce za ka siyo mai wata. Ko kuma a cire hannuwa ayi wani abu. Amma ku naku dai a cire a sa net. Shikenan. Sai ki ɗauka duk style ne. Wannan gaban ne nan. Mun yi layering ɗinsu duka. In dai mun samu wannan gobe in sha Allah in muka shigo. Da kyau a ce su ma mu kammala haɗa su gobe in Allah ya yarda.
Jiya baki gani an ce ƙarfe 10 za a shigo ba.
Allah ya ba da sa'a.
Ni ba karɓi lambar kowa ba.
Na?
Ina kallon yarinya na ne.
Ai ka san uzururruka. Ta ma yi ƙoƙari ai da ta shigo.
Sosai.
Ko ku ne ma dai ku dama in ba ku shigo.
Ban yi tunanin za ta zo ɗin ba ne.
A group ɗin kuka sa? Ina tare da ku a group ɗin. Ina asibiti ne da yarinya.
Sarki Allah ba ta lafiya.
Kun ga wannan mun yanka. Misali idan ba tattara za ki ba, in kika cire half kamar na ɗazu, to in kika sa shi full lining ko za ki ga ya ɗan ɗago. In kuma tattara au kalmasa zan ce ba tattara ba. Kuma kalmasa ce kawai idan kika barshi ko da ya zoɓa sai ya saita sai ki tare shi. Kun gane? Shikenan wancan za mu sa wannan kawai za mu yi wani sa shara.
Mm.
Kusan dai ƙasa dai an fi yin kalmasa. Ba a fiye barin shi wannan ba. Saboda wani lokacin accuracy ɗin yana ɗan ba da wahala, sai yana ɗan gota haka kaɗan. Maimakon wannan tunda ƙasa ne kawai sai ka wannan ɗin. Shi kuma wannan yadda yake shi sa shi a haka.
Gobe ma 10 za. Sai dai azahar.
Ai kuwa. Ai ne. Wannan gashi nan kin ga ya ɗan gota ko? Ba matsala fa. Kar ki zo ki ta fama ki ce nan gun ya ja miki mintuna sai kin wannan. Kawai in dai mun ɗan ƙulla ne shikenan. Wannan shine real aiki fa da ake yi fa, ba wai irin wancan da za a zo kowanne da sauransu. Nan sama yanzu ba zan yanka shi ba sai dai na yi shi. Idan na zo na ɗora in na sa sannan sai na cire. Kun gane ai? Tunda yanzu kan na zo na baki na ce yanka ki kasa komai. What next? Sai kuma wannan yadda muka fitar da shi 36 by 2 ko? Ina jin yadin namu is like this. 36, sorry. Yauwa.
Bai kai ba.
Zai mana. Shi ma yadda muka yanka wancan haka za mu fitar da shi. Tunda na almost 30 wajen 5 ne ko 36 ne ma. 30, 35 zai yi mana ai tunda ita ma wannan bata fi 30 something ba, 33.
5 D.
Sai na ƙara 2 inches ko na baya kenan. Process ɗin da kika bi kika yanka wancan shi ma haka wannan zaki yi sai ki yanka ta. Wannan zip allowance ko? Kuma wannan one pieces.
Marking a farko, tsakiya, idan kina so ki samu accuracy na wannan, sai can edge ɗin shi ma. Inda yake marking 3 different points, insha Allah sai ki haɗe shi. Sai nawa muka sa a center ɗin? Nawa muka sa center? Yadda muka yanka wancan 12 ko? Can kuma sai muka sa 9. Idan ba sai kin ta tunanin to wannan yadda aka yi ta, ya zan yi na ɗauko yadi. In kika process ɗin ta kawai za ta fita insha Allah. Yana almost 9. Wannan kun ga full lining wanda ake cewa, sai ki ɗauki center, kamar center front wannan. Idan kika ɗauke shi tunda back ɗin ya fitar da kanshi. So, gasu nan. Kuma ƙasan ya zama ɗaya dama. Zuwan naku daga gobe shi kenan ko? Ba ran yaushe kuke attendance?
Gobe.
Daga gobe ya fara attendance.
Oh, zai yi? Okay. Maybe in muka zo za mu yi concluding dai gabaki ɗaya gobe insha Allah. Wannan sai ki bi shi. Da maganar website ɗin nan, da dai sai dai da lokaci kawai.
Ai a group.
Eh, shi ne na ce tun da ake registering nata. Ba sai an ta jan wannan ba. Nan wuyan idan kika zo, ba wai yanka shi zaki ba. Kawai sai ki kama haka. Kin gane wannan maybe ki ɗan bashi structure V-neck ko? Na shi kuma wannan ina baya. Sai ki ɗauko shi, sai ki ɗora shi. Sai ki aza shi nan.
Me yasa zai zama? Me yasa zai zama?
A wajen haɗi za a zo a tattare.
Okay.
Kar ya goce ma na ɗaki.
Da in ka yanka kar ya goce ma ne. Wannan in kika zo yanka sai ki ɗau pieces ɗaya. Mai breast cup ɗin in kika ɗora ɗin. Ya baki daidai ko? Ya dama kamar ita kike yanka. Kawai sai ki bi shi. Duka guda huɗun gaba da baya. Sannan ki kula kar ya zame. Ya zama daidai. Inda hali ma ki sa pin sai ki pinning ɗinsu, office pin. Sai ki bi shi. Ina da kyau wannan kin zo sai ki tsaya ko sai ki juya straight, sannan kuma sai wannan slanting line ko diagonal line ɗin. Insha Allahu wannan an kammala yanka, sai shi ma haɗi akwai process ɗin da ake bi haɗi. Wannan sai ki raba guda biyu. Kuma wannan na back ko sai ki ɗaura shi, sai ki yadda shi. Idan na manya ne wannan kafaɗan maimakon 2 sai ki sa 2.5 ko 3 ma. Nan kin.
Saita su, sai ki kuma cire curve ɗin. Tana yi ko? Bayan mun cire wannan center ko ga sides ɗin, sai ki ɗauko zip. Shi haƙin baya ne.
Shi ma brown za a sa.
Sai ki sa. Ai duk zai shiga, ba baƙi. Bayan kin ɗauko zip kuma sai
Ga baƙi?
Wannan baƙin. Ba ka nan ma muka bayanin zip ko?
Okay.
Ka gani a bidiyo. Wannan ka gani a bidiyo wannan. Shi ma mun yi bayanin shi da dalilin da yasa ake wannan. Sai ka ɗauki skirt ɗin, shi ma bayan ne za ka ɗora wa zip ɗin back side da wannan bodies ɗin. Kuma bayan za ka yi wa aiki. In ka haɗa bayan, sai ka haɗa gaban, sannan sai ka wannan ɗinsu. To sai wannan ita kuma. Na muku bayanin ta ko? Tana zuwa a kwata ɗinta, shi ne yake yin breast cup haka. Ita ma daga ina ake fara yankawa?
Tsakiyar kaya.
Yawwa. Sai na ɗauko center front. Ina center front?
Shi.
Shi ne ko?
Yana nan.
Wanne na sake? Kaga wannan shi ne na bayan. Center front. Sai ki ɗora shi. Ga shi nan ma a haɗe take ko? Sai ki ɗora. Ba ya tsaya za ki ta faman yanka ba. Ɗan half inch ya dai zamana ta yi. Shi kuma wannan for the sides. Wannan kika ɗora, kinga zai yi ko? Sai ki goga ta. Ba ruwanki da tsayin ta daga nan zuwa nan, ba sai kin tsaya duba wannan ba. Ita a ciki take. Don ta ƙara kaurin breast cup. Kun ga wannan da muka yi ba step forward a ciki. Wannan ga shi nan. Sai wannan. Haɗe. Wannan kayan gaba kenan. To shi kuma haƙin gaba shi ne wannan, kowanne za mu ɗora mai. Da thread. I think that's all. Idan aka sa ne za mu yi aiki da gum ko? Sai mu saka beads. Is it beads? Stones ko?
Stones.
Rhinestones. Wannan za ki iya haɗawa kuma in kin sa su a kwandon ki ma na kayan ɗinki. Shi kenan.
Shi.
Kowanne amma sai ki ɗaɗɗaure shi, ki bundling da sorting. Ga kowanne mun yi sorting ko? Su zip da wane ne na baya, wannan bias da zare na gaba da sauransu. Wannan sai ki ɗaura. Sai shi ma wannan. To kin san idan kika ɗau wannan za ki haɗa baya kawai. Kina haɗa shi, you are done in sha Allah. Sai shi ma wannan. In sha Allah. In dai za ka iya wannan, to ka zama cikakken tela. Wato. Yanzu za mu yi magana assignment rules. Ba ka sit down ne a jami'a?
Na'am? Malam, ko gwaji ma ban taɓa yi ba.
Kai ba ka da nacin karatu.
A'a.
Partially.
Ba wai partially ba. In na zauna zan yi karatun.
Mu da azumi in muka shiga school tun safe ai sai an sha ruwa ma.
Malam, na yi wannan amma baran iya ba.
A secondary, lokacin da ina secondary, idan na shiga makaranta ko in dai na zauna ko, to ko break ba na fita har sai an tashi. Ina zaune a aji, ku je ku dawo, ku je ku dawo na break ɗinku, amma sai dai na ga aji ya cika a ci gaba kuma da karatu. Amma wai na fita break, in ka ga na fita break, to ko maybe na je neman wani ne. Amma in dai ba wannan ba. Alhamdulillah, wannan hannun wata ta zo da shi yake ta gwada ko ku gwada. Yau ga ɗan kwali, shi ɗan kwali kawai shi ne takardar na. Kun ga wannan turmi guda an cinye ta, ƙara da yadin shafi. Ko? Masha Allah. Wannan ɗinkin ɗan nawa ne to? Nawa za mu mai farashi?